Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 31 na marubuciya Rahama Kabir. Bayan su Sakina sun shiga gidan suka tsaya, ta saka kiɗinta ta buɗe ƙofar falo. Don da farko ta murɗa ta ji shi a rufe. Suka shiga ciki, ba laifi tsaf yake. Har bedroom ɗinta Jalila ta raka ta suka tsaya, ta dafa kafaɗarta tana cewa, "To Sakina, ni na gama nawa, saura ke ya rage miki ki samarwa gidanki farin ciki. Ina fata duk shawarwarin da na faɗa miki za ki yi amfani da su ko da ba duka ba. Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, ya sa ki ci jarabawarki." Amin anti, na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Allah ya sauke ku lafiya ya huta gajiya. Anti Jalila ta ce, "Amin Sakina, ni zan wuce, sai ki fara fafatawa daga yau." Jalila ta faɗa fuskarta da murmushi. Ta juya ta soma tafiya, Sakina ta bi bayanta tana ci gaba da zuba mata godiya. Har mota ta raka ta suka wuce, kana ta juya ta koma ciki. Kicin ta shiga ta ga komai tsaf, ta buɗe firiza ta ga akwai komai da Hamid ya saba aje musu. Da haka ta koma ɗaki ta sauya shigarta zuwa doguwar riga na aiki, kana ta fito ta ɗaura sanwar tafashen kaza don so take ta yi musu pepper chicken. Da ta gama ɗaura tafashe sai ta ɗiba tattasai da attarugu sai albasa ta wanke ta niƙa kamar jajjage. Ta ajiye abinta a gefe, sai ta wanke shinkafa ta saka shi a matsami, shi ma ta ajiye a gefe don ya tsane. So take ta yi musu fried rice da pepper chicken haɗe da drink ɗin kankana da abarba. Sakina tun misalin 11:30 ta fara aikin, bata gama ba sai wajen ƙarfe 2 ta kwashe tukwanen abincin duka ta kai ɗakinta ta aje. Kana drinks ɗin ta zuba shi a manyan robobi guda biyu ta saka a firij. Can ƙasa inda ba za ma a gani ba. Da yake da ƙanƙara ta haɗa shi, ba ta buƙatar dole sai ta saka shi a waje mai sanyi. Kuma suna da wuta sosai area ɗinsu, ba su da matsalar NEPA, in ma sun ɗauke inverter za ta ci gaba da aiki. Ta wanke komai ta mayar inda suke, ta gyara kicin ɗin tamkar ba a yi aikin komai ba. Sai ta koma ɗaki ta rufe da key ta yi alwala ta gabatar da sallah azahar. Da ta yi dare ta zuba abinci ta ci, sai ta bi lafiyan gado don ta huta. Ta kira Anti Jalila ta tambaye ta hanya, ta ce ba su daɗe da kama hanya ba, ta yi musu addu'ar sauka lafiya, kana suka yi sallama ta kashe wayar. Da yake ta san yaran ko sun dawo makaranta gidan Hajiya za su je, kuma Hamid sai yamma ko magariba zai dawo, hakan ya sa take son yin bacci domin ta rage gajiya. Ba jimawa kuwa barci ya ɗauke ta. Hamid kam da sassafe ya shirya ya fito, bai bari sun haɗu da Madina ba, ya je mata kuɗin motar da ya saba sai ya wuce abinsa wajen aiki. A can ya samu abin karyawa ya ci, kana ya tsunduma aiki a kamfani, kusantuwar ranar Monday ce tushen aiki. Madina kuwa da wani irin kasala ta tashi, ji ta kamar ba za ta iya fita aiki ba, amma da yake sun matsa mata da kira ya sa ta miƙe ba shiri ta yi kwaskwarima don ji ta yi ba ta ƙaunar saka ruwa a jikinta. Ta fito ta shirya cikin doguwar rigar leshi ta feshe jikinta da turare, ta shirya babu wanda zai ce ba ta yi wanka ba, don haka ta ɗauki mayafi ta saka da jaka, ta saka takalmi ta fita. Ko bi ta kan Hamid ma ba ta yi ba don ta yi tunanin bai fita ba. Kuɗin da ta gani a kan center table ne ya sa ta gane ita ya ajiyewa, don haka ta ja guntun tsaki ta ɗauka tana cewa, "Wallahi duk ran da ka shigo hannuna Hamid sai na murza ka kamar fulawa, da ni kake zancen." Ta kare maganar da jan tsaki ta wuce fu kamar guguwa. Ba ita ta bar wajen aiki ba sai wajen ƙarfe 3. Da farko ta so zuwa gidansu ta faɗa wa Momi abin da Hamid ya yi mata. Sai dai kuma ta tuna Momi ba ta da sauƙi, za ta iya kiran Hamid ɗin ta yi masa rashin mutuncin da ta ga dama. Ita kuma ba ta so a fara yin haka tun yanzu, gwara dai ta dage da neman maganin mallaka har ta shawo kan matsalarta. Da haka gidan Maman Murja ta sauka, nan ta ci abincin rana, shinkafa da wake da mai da yaji. Suka kafa hira wanda duk rabi na zagin mazajensu ne da irin matakin da suke burin ɗauka a kansu.
Maman Murja ta tabbatar mata da ta aika da kuɗin aikin wa malam, kuma ta zuba ido ta ga yadda aikin zai kama Hamid, ta kwantar da hankalinta. Haka Madina ta rashe ƙafa sai wajen ƙarfe 5:30 ta koma gida. Tun a falo ta fara kurɓar ruwan mamaki ganin an saka turaren wuta a falon sai tashin kamshi yake, gashi kuma an ƙara goge ko'ina ya yi haske. Ta wuce kicin shi ma ta leƙa, nan ma fes yake, babu wata alamar an yi girki. Ta san dai ba kowa don mai aikin ta ma yau sun yi ba za ta zo ba. Tunanin ta ya bata ko Hamid ne ya dawo, sai dai kuma bata ga motarsa da ya saba fita ba, sannan ƙarin mamakinta a buɗe ta samu ƙofar falon kuma ita ce ta rufe da makulli. A ranta dai ta bari watakila Hamid ya dawo shi ne ya saka turaren ya bar shi a wuta. Da wannan lissafin ta wuce ɗaki ta ajiye jaka da mayafi ta bi lafiyar gado don ta ƙara hutawa kafin ta tashi ta yi wanka. Sakina kuwa kiran sallar la'asar ne ya farkar da ita daga bacci, ta tashi ta ɗauro alwala ta fara gabatar da sallah. Da ta idar ta fito ta yi mopping ɗin falon, kana ta saka turaren wuta ta koma ciki ta haɗa kanta ruwan wanka ta yi. Ta fito ta fesa kwalliya cikin shigar atamfa riga da siket. Ita kanta sai ta koma tana jin kunyar ganin kwalliyar da ta yi, bata sanya kuma gugan zai fassara ta ba in ya gani. Tabbas ta yi kyau duk da ba cika kwalliyar ta yi ba, ta fesa turare guda biyu bayan humra da ta shafe jikinta da shi sai kamshi take zubawa, ta saka ɗan kunne da sarka, ta saka awarwaro da manyan abin hannu guda biyu, ta saka zobe a yatsarta na kusa da ƙaramin. Nan take ta sauya daga sakinar ta zuwa wata sabuwa. Ta zauna tana duban wayarta lokacin ƙarfe 5 da mintuna. Shigowar Madina ya sa ta miƙe, amma jin motsin buɗe ɗakin ba na Hamid ba ne ya sa ta koma ta zauna. A lokacin ta kira Anty Jalila ta ɗaga ta yi mata sannu da hanya don har sun sauka, daga bisani suka yi sallama ta ci gaba da latsa wayarta. Har misalin ƙarfe 6 da minti 10 a lokacin ne ta ji dirar motar Hamid. Da sauri ta miƙe ta isa madubi ta ƙara duba kanta, tabbas ta yi kyau daidai gwargwado. Da haka ta ƙara goga soson foda ɗin a fuskarta kafin ta ɗauki sabon mayafinta ta yafa a kafaɗa gefe ɗaya. Ita dai gabanta faɗuwa kawai yake yi saboda rashin sabo da abin da take shirin yi. Ta san za ta samu tarba a gunsa saboda yana ɗokin ganinta. Sai dai kuma jikinta har ɗan rawa yake yi saboda bata saba da irin wannan shigar ba. Ta saka takalmi mai tsini ta aje wayarta ta je ta karanto addu'ar samun nutsuwa. Kana ta nufi ƙofa ta buɗe ta shiga takawa a hankali saboda rashin sabo da tafiya da takalmi mai tsawo. A haka har ta isa ƙofar fita farfajiya ta ɗan tsaya ta sauke ajiyar zuciya ta sauke numfashi mai ɗumi kafin ta kama handle ɗin ta murɗa ta buɗe ta fita. Hamid tun da ya fakin bai fito ba saboda wayar da ya tsaya yi da wani abokin kasuwancinsa. Yana wayar amma da ɗaya hannun nasa yana buɗe ma'ajiyar motar tare da duba wasu takardu. Kamar an ce masa ya ɗaga kai sai ya hango Sakina tana tahowa cikin shiga mai ƙayatar da zuciya. Sakin baki yana duban ta don gaba ɗaya hankalinsa ya koma gunta, gani yake kamar gizo take yi mishi saboda kwanakin na ya saka ta sosai a zuciyarsa. Can dai ya sallama da wanda suke waya akan zai kira shi in ya duba takardun motar. Ya rufe ido ya kuma buɗewa domin ya farka daga mafarkin da ya shiga yi a farke. Don zuciyarsa ce kawai take neman yaudararsa. Amma baya tunanin Sakina za ta dawo a kurkusa haka. Ko da ya buɗe ido tana gab da isowa gare shi ya ci gaba da kallonta. Tana sakin murmushi har ta ƙaraso motar. Hamid mutuwar zaune ya yi ya ƙarasa ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Sakina ta kama hannun motar ta buɗe. Ta ɗaura hannunta ɗaya a kan murfin motar tana cewa cikin fara'a, "Sannu da zuwa Alhaji Hamid." Wai Sakina, dama da gaske ke ce nake gani, ashe kin dawo. Ta ce na dawo ɗazu da safe misalin ƙarfe 11. Anti Jalila ta rako ni, yanzu haka ita ma tana gidanta. Hamid ya ce ikon Allah, sannu da zuwa, ya hanya, da fatan kina lafiya.
Hamid ya samu kansa da jero mata bayani, baki cike da dariyar farin cikin sake ganin ta, ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, gajiya mata bi lafiya, don na samu bacci ɗazun na huta sosai. Mu je ciki ko?" Ta faɗa tana sauke hannunta daga murfin ƙofar, ta gyara zaman mayafinta da yake neman sauka ƙasa. Ta matsa gefe, Hamid ba musu ya fito ya rufe, suka jera suna tafiya gwanin ban sha'awa. Har suka ƙarasa falo ya samu waje ya zauna, Sakina ta ce, "Ai da ka shiga ciki ka watsa ruwa kafin a kira sallar magariba don an kusa." Ya ce, "Eh, haka ne fa, to bari na yi na fito." Ya miƙe ya wuce ɗakinsa da sauri, ita ma ta bi bayansa. Da suka shiga ita toilet ta wuce ta haɗa masa ruwan wanka, kana shi kuma ya rage kayan jikinsa. Da ta fito ya shiga bayi yana mamakin sauyawar ta lokaci guda. Gani yake tafiyar ta Kano tamkar an sauya masa ita ne, yadda ya ga ta sha ado tana zuba ƙamshi mai daɗi. Gashi ta ƙara yi masa kyau. Bai taɓa kawo a ransa zai ganta irin wannan shigar ta zamani ba. Haka ya wanka cike da farin ciki da mamakin sauyawarta. Ko da ya fito ya samu ta fito masa da farin jallabiya da ƙaramin wando da singlet a gefe, tana kuma zaune har ya fito ɗin. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Sannu da fitowa." Ya ce, "Yauwa Sakina, ashe ma kin fito mini da kayan da zan sa, kamar kin san su zan saka, dan ba na son saka masu nauyi." Sannan ka da hakan ya sa sannan ka kai ma da hakan ya sa na fiddo maka da su ai, ta faɗa tana wasa da yatsunta. Murmushi Hamidu ya bai ce komai ba, ya isa wajen madubi ya shafa mai, ya dawo ya saka kayan ya fesa turare, kana ya ce, "Kin ji ana kiran sallar magariba. Bari na tafi masallaci, sai an yi sallar isha'i zan dawo, amma daga can zan wuce na nema mana abincin da za mu ci." Kallon shi ta ce, "A kuɗinka su huta, don na yi mana girki, in ka dawo sai mu ci." Hamidu ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Masha Allah," yana faɗaɗa fara'arsa. Kana ya nufi ƙofa ya fita, ita ma ta bi shi a baya ta shiga ɗakinta, shi kuma ya wuce masallaci. Bayan sallar isha'i Hamid gida ya nufo da saurinsa don yunwa yake ji, kuma ba ƙaramin ɗokin cin abincin Sakina yake yi ba. Yana shiga falo ya tadda dining an gama shirya shi, don haka can ya nufa ya zauna, ya kira Sakina a waya ba ta ɗaga ba, ta fito don ta ji motsin shigowarsa. Ita ma gurin abincin ta nufa ta fara zuba masa kafin ta saka nata ta samu guri ta zauna suka fara ci. Madina da tun dawowarsa take tunanin zai shigo ya ganta tare da lallashinta akan abin da ya mata jiya, amma shiru. Hakan ya sa ta ƙara ƙuluwa sai ta ki fitowa ta ci gaba da kwanciya. Ko da aka kira sallah da ƙyar ta miƙe ta yi wankan ma cewa ta yi ba za ta yi shi ba don sanyi-sanyi take ji. Kayan jikinta ne ta cire ta saka ƙananan kayan riga da siket, tunda ta ji fitarsa ta yi zaton ba zai dawo ba sai ta yi bacci irin na jiya. Duk da tana jin motsin ƙofa da takun mutum sai ta bayar ko ‘yarsa Mufida ce ta shigo gidan. Sai dai jin an shigo bayan sallar isha'i ya bata Amit ne, don haka cikin ɓacin rai ta yunƙura ta sauko ta zo ta buɗe ƙofa ta fito, kai ko ɗan kwali babu. Ganin bata ga kowa a falon ba ya sa ta isa ɗakin sa ta ga baya ciki, sai ta juya ta nufi wajen kicin jin alamun kamar ana cin abinci, saboda cokali yana dukan filet. Tana isa ta gan suna cin abinci, Madina sai da gabanta ya mummunan faɗuwa, numfashinta ya yanke na wucin gadi, da ƙyar ta iya lalubo shi ta shiga fidda mai zafi. Ƙugunta ta riƙe tana kallon su wanda su ma ita suke kallo, ba ƙaramin firgita ta yi da ganin Sakina ba, amma haka ta shanye ta soma magana. "Ya san ga haka kuma? Kamar ya fa?" cewar Hamid yana ɗan haɗe rai. Madina ta saki riƙon da ta yi wa ƙugunta ta ƙara matsowa dining ɗin ta dafa da hannu bibbiyu. "Amma ka san matarka za ta dawo shine baka sanar da ni na san cewa kwana ya fita a gona ba? To wallahi yau kwana na ne tunda baka sanar da ni ba, gobe in ya so sai ta amshi girki don wannan cin amana ne." Ta kare maganar cike da zafin kishin da ta ji yana ta rinƙe ta.
Hamid ya guntun murmushi ya ce, to me miji, ita duk tsawon wata ɗayan da ta baki har da ƙarin kwanaki ba ta yi ƙorafi ba, sai ke? To baki isa ba, girki ya da hannunta, ki jira zuwa jibi da yamma sai ki amsa. Wallahi ban yarda ba, Madina ta faɗa tana gyara tsayuwarta har da tafa hannu. Sai a lokacin Sakina ta saki murmushi tana duban Hamid. Ta ce, Abban Mufida, ina ganin wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Ka bari ku kwanan, in ya so goben Allah ya kai mu sai na amsa. Dan yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah. Kuma tabbas ban kyauta ba tunda bata san da dawowa na ba, kai ma kuma baka sani ba sai da ka gani. Kaga kuwa kwana nata ne. Ato gaskiya sai a take ta, dama munafurci yasa baki faɗi za ki dawo ba don ki raba mutane hankali. Madina ta faɗa tana danƙara mata rara. Murmushi Sakina tai ta ci gaba da cin abincinta. Hamid ya miƙe yana cewa, ki ɓace wa mutane da gani kafin ranki ya ɓaci, ba na son sakarci, kuma idan kika ƙara kiran matata da munafuka wallahi sai na fasa miki baki, mara ɗa'a kawai. Raini na nawa kuma? Ai ka riga ka yi mini. Ba shakka Hamid matarka ta dawo za ka so wulaƙanta ni ko saboda ka ci muryar ganga. Ai dole ka yada koranta. Cikin tsawa Hamid ya kalle ta ya ce, za ki wuce ko sai na tattaka ki a nan sha sha sha. Hamid ya faɗa tare da zabura zai kai mata hannu. Da sauri Madina ta wuce don ta san ba mutunci ne da shi ba, tsab zai mare ta a gaban Sakina tunda ta kula hannunsa kenan. Sakina ce ta ce cikin sanyin murya, kai abban Mufida, me yasa za ka yi mata haka? Ta fa fi mu gaskiya. Dan dai kwanan yau kawai kai mata adalci, kuma dan Allah ka daina biye mata. Madina yarinya ce da kuduruciya a tare da ita. Wataƙila ni in ka yi mini na shanye, ita ba lallai ta ɗauka ba saboda akwai ɗanyen kai a tare da ita. Wallahi ba zan ɗauka ba Sakina, ba na son shirme da sakarci. Ka dai yi haƙuri, maganar ta wuce, Sakina ta faɗa. Hamidu ya kwafa ya ci gaba da cin abincinsa ransa duk babu daɗi don ya so a ce yau ya keɓe da Sakina don yana cike da kewarta. Hamid bayan ya kammala cin abinci ya miƙe ya koma falo. Sai Sakina ta tare shi da cewa, ya batun yara, za ka ɗauko su ne yanzu ko sai gobe? Ko za ki shirya mu je tare yanzu, daga nan kya gaisa da Sajiya, in yaran ba su yi bacci ba sai mu taho da su. To ta ce masa kana ya wuce falo, ita kuma ta ƙarasa cinye sauran abincin da ya rage a filet. Sai ta miƙe ta haɗe kayan ta soma kaiwa kicin. Da ta gama ta wuce ɗaki ta ɗauki mayafi ta fito falo. Hamid ya miƙe ya fara gaba ta bi shi a baya. A lokacin ne Madina ta sake fitowa daga ɗaki. Ganin fita za su iya sa ta yi saurin dakatar da su da kiran sunan Hamid. Ga miyau cike a bakinta. Sakina ce ta fara juyowa ta tsaya kafin Hamid ya juyo shi ma yana kallonta. Madina matsawa ta yi jikin bangon falon ta tsirtar da yawo. Hamid ya buɗe murya cikin daka uwar tsawa. Kar ki kuskura ki fesar da yawu a cikin bangon falon nan. Ki tafi can ɗakin ki inda kika saba ƙazantar, don wallahi zan matuƙar saɓa miki. Madina ta gimtse yawun ta juyo fuska ɗaya ba damar magana saboda yawun da ya cika mata baki. Ganin ta tsaya ɓata musu lokaci Hamid ya juya Sakina ya ce, Sakina mu je kin ji. Madina ta sauri ta fesar da yawun jikin bango tana cewa cike da gatsali, ina za ku je tare? Na ga dai kwana na ne ko? Kika zubar da yawu a bango ko? Na rantse da Rabbil Ka'abati sai kin san kin yi haka. Ba zan ɗauki ƙazantar ki ba. Ki je ki samu tsumma ki goge gurin nan kafin mu dawo. Dan in har ya yi jirwaye sai kin ga abin da zan yi miki. Hamid ya faɗa cike da tsantsar ɓacin rai. Madina ta turo baki. Ka yi duk abin da za ka yi ɗin, ai lalura ce ya sa na tara yawu. Sannan ina son yin magana da kai. Na ga dole sai na zubar kafin na yi. Bai ce komai bai buɗe ƙofar falon ya fita. Sakina ta bi bayan shi. Sai Madina ta buɗe murya ta ce, Allah ya isa ban yafe ba tunda kuka fita a ranar kwanana.
Babu wanda ya tanka mata suka wuce. Sakina tana mamakin halin Madina na rashin kunya. A ce har shi Hamid bata ragawa ba, abin nata yayi yawa haka. Suka wuce zugum-zugum kamar marasa lafiya, tsabar tunanin abin da Madina ta yi. Shi dai Hamid tunanin matakin da zai ɗauka ne a kanta yake yi, wanda yana jin da wuya ya jure wannan ƙazantar. Dole ne ya kai ƙararta gida